من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 10 ga watan 6, shekara ta 1437, hijira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 20 ga watan 3, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 95, darasi na 95 a cikin wannan littafi mai albarka na Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha da Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan ba ku manta ba, muna kan bayani ne akan abin da mamaci zai iya amfanuwa da shi bayan wato ya mutu, sannan waye zai iya masa aiki na ƙwarai, aikin ya same shi bayan addu'a. Muka ce sai ɗansa kawai. To an kawo magana guda biyu ta Shekul Islam Ibn Taymiyyah da aka samu a wani wurin ya ce wani uba ma zai iya amfanuwa. A yi afwan, ana nufin wato ko ba ɗa ba zai iya yi wa mamaci wani abu. A wani wurin kuma ya ce ɗa kawai. To shine Ibn Taymiyyah Allah masa rahama, a wannan shi Sheikh Albani Allah masa rahama yake kawo mana maganganu da wato 'yan bid'a suke ƙoƙarin riko da wannan don suka sunna da kuma Ahlus sunna. To shine lokaci ya ƙure mana, muka tsaya akan magana Imam Malik alaihi rahimahullahu ta'ala, ya ce ma minna min ahadin illa raddu wa rudda alaihi, ko kuma illa radda wa rudda alaihi. Ba wani mutum face zai iya yin raddi kuma shi ma za a iya masa raddi, illa sahiba hadal qabr, sai ma abucin wannan kabari shine Annabi alaihi salatu wassalam. Da kuma faɗinsa kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadal qabr. Kowane mutum da ka sani ana ɗaukan maganarsa a yi aiki da ita, ana kuma iya jefarwa, sai dai kabarin, sai ma'abucin wannan kabari shine Annabi alaihi salatu wassalam. Abinda wannan yake nuna mana, mu a aƙida ta Ahlus sunna babu taqdisul ashkhas, wato tsarkake wasu mutane a ce idan mutum ya yi wani irin kuskure saboda shi malami ne ko yana da ilimi ko ana ga yana da bautar Allah, wai a ƙyale shi a je a bi shi, ba a yi. Kuma wannan yana nuna mana ko sahabi ne idan ya yi wani abu da yake ya saba wa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba a bi, ajiye masa kayansa ake, abu na Annabi. Wannan ita ce tarbiyya ta sunna. Shi yasa aka samu bambanci tsakanin Ahlus sunna da ahlul bid'ah wajen mu'amalar su da malaman su. Su yan bid'a malaman su sa iya ba su umarni su ce su yi abu ba tare da sun karɓi hujja a wajen su ba. Su kuma Ahlus sunna malami baya zuwa ya ba da umarni a yi wani abu face ya ba da authority, sai ya ba da hujja, sai ya ba da dalili daga ina zakulo shi. To shine Ibn Taymiyyah yake rufe maganar, yake faɗin wannan shine abin da ya kamata a dace. In ma Ibn Taymiyyah an samu ya faɗi wata magana, ai dubawa ake a gani magana ta dace da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta dace a bi, ba ta dace ba a ce masa kansa. To baya nuna cewa Ibn Taymiyyah baya kuskure. A aqida ta sunna zai iya kuskure daidai daidai. Wa idza kana min al-musallam bihi inda ahli al-ilm anna li kulli aqidatin aw ra'yin yatabannahu ahadun fi hadhihi al-haya atharan fi sulukihi, in khairan fa khair wa in sharran fa sharr, fa inna min al-musallam bihi aidan anna al-athara yadullu ala al-mu'athir wa anna ahadahuma murtabitun bil akhari khairan aw sharran kama dhakarna. Wa ala hadha نشك أن لهذا القول أثرا سيئا في من يحمله أو يتبناه. من ذلك مثلا أن صاحبه يتكل في تحصيل الثواب والدرجات العاليات على غيره، لعلمه أن الناس يهدون الحسنات مئات المرات في اليوم الواحد إلى جميع المسلمين الأحياء منهم والأموات، وهو واحد منهم، فلماذا لا يستغني حينئذ بعمل غيره عن سعيه وكسبه؟ ألست ترى مثلا أن بعض المشايخ الذين يعيشون على كسب بعض تلاميذهم وتلامذتهم لا يسعون بأنفسهم ليحصلوا على قوت يومهم بعرق جبينهم وكد يمينهم، وما السبب في ذلك إلا أنهم استغنوا عن ذلك بكسب غيرهم فاعتمدوا عليه وتركوا العمل. وهذا أمر مشاهد في الماديات معقول في المعنويات، كما هو الشأن في هذه المسألة. وليت أن ذلك وقف عندها ولم يتعدها إلى ما هو أخطر منها. وهناك قول بجواز الحج عن الغير ولو كان غير معذور كأكثر الأغنياء التاركين للواجبات، فهذا القول يحملهم على التساهل في الحج والتقاعس عنه، لأنه يتعلل به ويقول في باطنه: يحجون عني بعد موتي. بل إن ثمة ما هو أضر من ذلك، وهو القول بوجوب إسقاط الصلاة عن الميت التارك لها، فإنه من العوامل الكبيرة على ترك بعض المسلمين للصلاة، لأنه يتعلل أيضا بأن الناس يسقطونها. Iya aika aiki, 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 aiki wajen guda 100, sai ka tura wani kawai yadda ka san tura recharge card, haka za a yi ta turawa ila jami'il muslimina, da rayayyu da matattu. Malam, akwai kuma masu fahimtar ma cewa kawai yanzu kana zaune nan, wani ya ga dama sai ya je sallah, sai ya ce Allah ya kai maka lada. Kawai yanzu kana zaune nan, tun da kai kasul ne, ba ka komai, kawai wani sai ya je sadaka, sai ce saboda yana ƙaunar ka, Allah ya isar hadaya ga wani. Ko ya je toni rijiya ya ce a kai maka lada. Wataƙila kai ba ka son lahira, shi ya fi so maka lahira. Akwai masu wannan tunanin. Ya ce kuma wa huwa wahidun minhum, shi mai yin haka zai je yana ɗaya daga cikin waɗanda suna da wannan dama da za su riƙa kyautar lada. Malam ce, فلماذا لا يستغني حينئذ بعمل غيره عن سعيه وكسبه؟ To kaga yanzu kuwa in dai haka din ta tabbata, to me zai hana mutum ya wadatu da ainihin wato aikin waninsa? Wallahi sai mutum ya miƙe kafa ya ƙi zuwa jami'i, ya ƙi karatun Qur'ani, saboda ya san yana da wanda zai aika masa. Ya ƙi yin kaza, ya ƙi yin kaza, ya ƙi yin kaza, saboda wataƙila in yana da kuɗi zai iya rabawa ya ce a tai mai a tura masa. Ko kuma yana da wani masoyi ustazu, sai ya sa ya ta aikin ibada yana tura masa ladan. To kaga an buɗe wata hanya ta barna. Malam ya ce, alasta tara mathalan anna ba'd al-mashayikh alladhina ya'ishuna ala kasbi ba'd talamidihim, talamidati. Ha, yanzu ba ga misali ba, akwai wasu shehunnan da suna rayuwa ne gaba ɗaya rayuwarsu a bisa kasabin neman abincin wasu daga cikin almajiransu. La yas'auna bi anfusihim liyahsulu ala quti yawmihim, ba sa zuwa su je su yi aiki don su nemo abincin da za su ci a rana guda, bi araqi jabinihim wa kaddi yaminihim, da gumin goshinsu da kuma ainihin wahalar hannunsu. Wa ma sababu fi dhalika illa annahum, babu sababi akan haka illa annahum istaghnaw an dhalika bi kasbi ghairihim. Sun zauna a gida, ba sa zuwa kasuwa, ba sa zuwa aiki, tunda su shehunnai ne, waliyai ne, suna da muridai, suna da waɗanda suke musu hidima, sai suke ciyar da su, suke musu komai. Saboda me suke wannan? Saboda sun wadatu da wani zai iya taimaka musu. To shi ma aikin ladan, ibadar, in dai aka buɗe ƙofar wani zai iya zuwa ya tura wani lada, to insha Allah ta'ala mutane za su zauna su miƙe.
Alaihi wa taraku al-amala, suka dogara da wannan suka bar aiki. Yace hada amrun mushahadun fil madiyat maqulun fil ma'nawiyat kama huwa sha'nu fi hadhihi al-mas'ala. Wannan wani abu ne da gashi nan abun duniya na kuɗi ana gani, kuma a hankalce ma ana gani. Mutane malam su ki su je, sai mutum in ya san akwai mai ɗaukar nauyinsa ba zai je kasuwa ya aiki ba. Idan ya san babansa yana ciyar da shi, ba zai je ya karatu don ya samu takarda ya samu aikin gwamnati ba, saboda wani yana masa. Idan ka san wani zai ɗinka maka riga, me na wahala ka je ka nemo kuɗin riga? Ba zama za ka yi ba. To wannan wani abu ne sananne. So yake ce muku ana akwai shehunan da suna zaune a ƙasar nan, shehi ne saboda shehi ne shi ko waliyi ne shi, sai ya zauna baya aiki, baya koyarwa na biyansa, ba shi da gona, ba shi da masana'anta, baya zuwa kasuwa, baya komai, ya miƙe kafa yana jiran ta annabi. A garin nan ana yi da yawa ba kaɗan ba. Ya sa malam ba waɗanda suke morewa, suke cin kuɗin mabiyansu irin shehunan nan. Kana zaune wallahi malam, wani bawan Allah yana ba da labari, ya ce kai, ai da an tatse mu iya tatsa, amma Allah ya kuɓutar da mu, mun fahimci sunna. Kaga ka lura magana nan, da an tatse su iya tatsa, yanzu ya zama ya shiga sunna, ya zama marowaci. Ƙwarai kuwa, akwai mutanen da da suna bidiyoyinsu, suna hidima, su ciyar da kaza, su tura kaza, su ciyar da kaza, su tura kaza, aikowa ake kawai, gidan shehu kaza ake za a yi, gidan waye kaza kaza. Da mutum ya yi rijista ya shiga sunan nan, sai ya zama mugun marowaci. Ƙwarai da gaske, ai mun gane. To a nan gurin mana akwai waɗanda suke zama su miƙe ƙafa ba sa yin komai, muridansu suke ciyar da su. Wani bawan Allah yana ku yi haƙuri kar ku yi dariya, yana ba da labari, ya ce abin da ya faru shine wani malami ne aka zo a irin muridansa da hidima suke masa. To sai wani mai kuɗi sai ya zo ya zauna, suka gaisa, zai tashi sai ya kifa kai, wai shi waliyi ne wai haka, sai ya kifa kai wai zai faɗi buƙatarsa a gaya wa abin, amma saboda walittakarsa yana jin kunya, ba zai iya buɗe baki ya gaya wa mai halin ya masa ba. Sai ya kifa kai, Tyson, Tyson, Tyson. Ba a gane dai abin ba, sai muridin su yake cewa a kan kaza yana buƙatar ɗan bunsuru za a kawo. Bunsuru shi ne Tyson, wai Tyson, Tyson, Tyson. Ba zai ma buɗe baki ya ce bunsurun ba, ce bunsuru ba zai faɗa ba. Sai aka tashi take aka je aka kawo. Wallahi malam, yadda suke yi ba, aikawa za a ce a gaya wa Alhaji wane, a gaya wa Alhaji wane ya je ya kawo buhun shinkafa 50. Wallahi ana gaya masa baya iya cewa kat, sai ya kawo buhun shinkafa 50 ɗin nan. A gaya wa Alhaji wane sai ya je ya kawo kujeru kaza, kujerun Makka, kujerun umra, kuma wallahi sai ya kawo su. A gaya wa ne a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Hidima, hidima. To mutanen da suke sai da aljanna, mutanen da za su zo idan kana da zunubi su ce shirhulanka mu shafa maka kai, kuma an yafe maka kaya ku ya ce ka je, ya ce ka kawo buhun shinkafa 50, ba za ka ko 500 ya ce kawo, sai ka kawo ba. Wani bawan Allah ya je, wannan wani abu ne reality ya faru, ya je ya canjo wasu daloli, daloli, kuɗi da yawa, wajen miliyan kaza wallahi. Wannan wani dan uwa ne na canji yake gaya, ya ce shi ya canja kuɗi. Yana zuwa yana kaiwa falon Alhaji, ya ce ai wannan kuɗin ai shehi ne ya bugo waya ya ce a kai su miliyan kaza daloli, ya ce a dala za a kai masa. Ya ce Kaga mu yadda muke hidima ba irin ku ba, sai gemu da waye da waye da waye da yawan wa'azi ba aiki. Wala aka ga masa kuma wannan miliyan kaza haka aka ɗaure rafa rafa daloli daloli haka aika wa Shehu. To shine abin da Albani yake faɗa a nan, ya ce akwai malaman da sun zauna sun miƙe ƙafa ba sa yin komai sai dai muridan suke ciyar da su. To wannan mu ɗauke shi a matsayin babin fa'ida. To a nan duniya mutum ya yi wannan, to ina da ma kuma aiki na lada, in dai har ya san wani zai yi masa, kaga ai wannan zai buɗe ƙofar a hana mutane ma bin Allah ɗin. Tunda na san ɗan uwana zai iya kawo mu, kuma na san cewa almajiri na zai iya kawo. A yanzu din a garin nan ana yi, mutum zai zauna ya ta salatin annabi daga magariba har zuwa isha'i, wallahi yana gamawa in ya daga hannu sai ce ya Allah ka kai ladan ga Shehu wani. Sai mutum ya zo ya zikiri jan carbi sau 100,000 kaza, yana gamawa sai ya ce saboda ƙaunar shehi wani da wali wani, Allah hadaya gare shi ka kai masa lada. Ana yi ne ba, shi sa aka kawo shi a karatu ba, ana yi, mutane fa suna yi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Na'am.
Karmakallahu, bara akwai abokina gidan matan shi.
Na'am.
Bijimi ne na 250,000.
Jini?
Bijimi.
Dubu, to wai dan uwa yana ce akwai dan uwansa abokinsa da ya kwato shi bijimin 150,000.
250.
Bijimin 250.
Da maulidi.
Da me?
Da maulidi aka karɓa aka yi maulidi.
A lokacin maulidi aka karɓa aka yi maulidi.
Sai ni na je, muka je police station an sami.
Kai ka hana shi ya bayar a maulidin kenan.
Ai an karɓa an yanka.
Ai amma karɓa yanka.
An yanka.
Fi sabilillah ya bayar.
Kuɗin ba su.
To kaga gaskata abin da nake gaya muku kenan. Yanzu kaga gashi nan. Shi bai san zan faɗi maganar nan ba. Abokinsa ne bijimin 250,000. A lokacin maulidi ya ɗauka ya bayar, an ma karɓa an yanka. To yanzu wannan da zai gane sunna, wannan abokin nasa, insha Allah da zai fahimci sunna, a zo masallacin unguwarsu ana neman taimako, ana neman agaji, in an ci sa'a ya zari 5,000 ya bayar. Wato akwai wani bincike, wani statistic, wato mutane an fahimce su da idan mutum yana cikin duhun bid'a ɗin nan a yi ta jansa kamar ana wato jan akuya ce aka sa masa tukunya, mutum yana shiga sunna sai kama ruwa. Yanzu kaga wancan yana yi ne ba akan ka'ida ta ƙwarai ba. Inda wannan misali, wannan mutumin da zai je yanka na maulidi, maulidi ba addini ba ne, ko ba ka ba ne, ba shari'a ba ce ba, bid'a ne. To ya je ya kashe kuɗi 200,000 akan bid'a, ko ba ka ba ne ba? Amma inda za a zo magana sunna kuma sai ga ba lalle ba ne ya ba da, watakila 100 ma bai zai iya bayarwa ba, kai 50 ma ba lalle ba ne ya bayar. So a nan alhamdulillah da'awa ta sunna, karantar da mutane da ake yi gaskiya sai ya wayar da mutane kai. Idan mutum kansa ya waye cewa kar ya yi haka ɗin, to kuma sai ya zo ya ci gaba da yi wa addininsa, ku gina masallatanku, ku gyara makarantunku, ku kyautata wuraren ibadarku, kar ku bari ku tozarta a wuraren sallolinku. Masallaci na anguwa a tashi ana cewa jama'a taimaka, janareton yana buƙatar sabis. Ga manya-manyan masu kuɗi suna kwana da tafka tafkan injina, suna zuwa kuma suna baza manya-manyan rigunansu a waɗannan masallatai, amma ba za su taimaka ba. Ka je masallacin juma'a an tashi an miƙe ana neman taimako, wai za a sai galan ɗaya na fetur za a tara a yi huɗuba. Wani limamin juma'a kwanan nan ya bugo min waya ce wallahi tallahi, ku ji da kyau, ku ji da kyau don ku gane halin mu, rowar mu da rashin taimakon addini. Ya ce wallahi malami ne liman, idan aka zo masallacinmu, ya ce ko satin da ya gabata babu mai a janareton da za a tayar in yi huɗuba a ji. Sai aka ce ku gaya wa liman, tunda shi zai yi huɗubar aji, ya nemo man. Ya ce wallahi haka na ranto kuɗin, ni ma ba ni shi, na ranci kuɗin na sa maza maza wani ɗalibi na ya je ya siyo galan ɗaya, aka je aka zuba, kafin na huɗu ba aka tashi injin. Da duk masallacin sun haƙura da zafi da mafici, suna ta fifita, babu mai a injin, ba wanda ya tunani bari ya je ya siyo mai ya zuba. Ya ce wallahi satin da ya wuce haka aka yi. Saboda hali irin na mutane. Wato tunda shi ne liman, shi zai huɗu ba, ya je ya nemo man.
Ma inda suke sallah ma da tabarma ma suna neman bulo biyu uku ma su dan ɗaga ma, ko har kun gina masallaci ma inji ne ba ku samu ba. So ya kamata mu ji tsoron Allah ya koyi uwa. Mu gyara halin mu, gyara ɗabi'ar mu. Ko kuma shehunnai da waliyai a ji tsoron Allah, a san me ya kamata a yi. Ko annabawan Allah ma suna fita kasuwa, ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi lawla unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira. Kuma izzar mai da'awa, ko da yake ba da'awar ake ba, karama ake rabawa da walittaka wasu, amma dai kimar, ina faɗin wannan saboda ɗaliban ilimi, duk wanda zai shiga wannan harka ta karantarwa, ta ilmantarwa, to kai ya je kashe zuciyarsa ya zauna yana jiran ta annabi. Ya kamata a ranka ka ji cewa ma insha Allah ta'ala ka fi ƙarfin ka ci sadakar wani. Wallahi yadda kowa yake fita ya je ya nemo abincinsa, kai ma ka je ka nema cikin ɗan lokacin da Allah ya baka, ka ware musu ka je ka karantar da su, sauran lokacin ka je ka nema abincinka. Shi ya fi akan cewa kana zaune in matarka ta haihu sai an yi karo karo ana bi ana gulma, matan liman ba ta haihu ba, ba ɓarawo a kaskance. Shi ya fi a ce a sallah sai sun tara maka kuɗin da za su ɗinka maka riga. Wannan tozarta ne, wulakanci ne wannan. Tunda su ba su yi tunanin a samu wata jiha mas'ula da za ta taimaka maka ta ɗauki nauyin ka ba, to bai kamata ka bari kana ɗaukar kaskanci ba. Amma ka je ka sa rigar wani ya zo wuce ya ji a ransa cewa rigarsa ce ka saka, ko kuma shi ya ɗinka maka ita. Duk ayar da zaka ja da hadisin zaka ja ba zai ganka da kima ba. Idan mutane suna so malami ya ba su lokacinsa gaba ɗaya, to su ɗauki nauyin malami. Ko ba haka ba ne? Kuna son malami ya ta muku karatu, ya ta muku wa'azi, ya ta muku huɗuba, ya ta muku kaza ko ya dominating rayuwarsa gare ku, ya ta taimakon ku. Ko kuma washe gari kowa ya tafi kasuwarsa ya je nemo. Mai ofis ya tafi ofis ɗinsa, shi kuma a zo a bashi yana ta karantarwa, amma ba wanda yake kula da cinsa da shansa. Ai bai zai yi ba. Tunda ba annabi ba ne shi. Ko ba haka ba ne? Sai ware ɗan lokacin da yake da shi, sai na Abubakar lokacin da aka naɗa shi halifanci. Ranar da aka naɗa shi jaka ya ɗauka ya rataya, zai tafi kasuwa, zai tafi bida, zai tafi nema. Suka ce, "Ya khalifata Rasulillah, ya khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina za ka je?" Ce, "Zan tafi kasuwa, ban don kun naɗa ni halifa ba zan je nema abinci ba." Kar wani mai da'awa ko wani mai karantarwa ya ji wai kaskanci ne ya je kasa kaya a kasuwa, la wallahi. Ko kaskanci ne ya je noma, la wallahi. Ko kaskanci ne ya je ya rinka sayan kaya yana sayarwa yana bin riba, wallahi a halal ne. Ko kaskanci ne ya zauna ya aiki hannu. Ba nan muka karanta da kuma satin da ya gabata muka ce wannan Albanin da muke karanta littafin sa gyaran agogo yake. So Abubakar ya ce zan tafi kasuwa in je nemo abinci. Suka ce a haka ba zai yi ba, za a zo fatawa, za a zo matsalolin musulmi ba ka nan kaza kaza kaza. Su da kansu suka je suka yi tunani suka ce bari su sa masa albashi. Suka je suka sa masa albashin da zai iya ɗaukar nauyin rayuwarsa gaba ɗaya da shi da iyalansa. Kai kuɗin har yayi yawa ma yana ragewa. To yanzu ba. La gwamnati, babu gwamnati take taimakon malaman addini don da'awar da suke. Mai sharar titi yana da kuɗin albashi, mai share titi, saboda yana public services. Ko ba haka ba ne? Malamin da yake karantar da al'umma, yake sallar juma'a, yake darasi, yake ɗaura aure, yake sallar jana'iza a unguwa, yake kaza, shi ba public services yake yi ba? Ba taimakawa al'umma yake yi ba? To shi me yasa ba da albashi? Me yasa ba za a sa masa albashin ba? Local government ba za ta iya biyan shi ba? To dole ne sai mun gyara wannan. In ko ba haka ba, to za mu wayi gari malaman mu ba mu da aminci a kansu. Dan duk malamin da zai je miƙa hannu a bashi, to ba gaskiya kar ka yi tsammanin kuma samun ingantaccen abu. Ai ƙwarai kuwa. Wani yana da rauni in dai ya je ya miƙa, kuma ɗabi'a ɗan adam. Duk wanda yake ɗaukar nauyinka, duk wanda shi yake maka kaza, yake maka kaza, yake maka kaza, to in yayi barna ba za ka yi buɗe baki kai mai magana ba. Ana zargin wasu malamai, ai malaman gwamnati ne, sun je gwamnati, ana musu kaza, ana musu kaza. A to gwamnati tana musu kaza, tana musu kaza, ku kuma ba ku yi tunanin bari ku taimaka ku yi musu abin da gwamnati take musu ba. Gwamnati tana ba su kujera duk shekara suna hawa, Dan ku kuɓutar masa da imaninsa da ikhlasinsa, me yasa ba za ku haɗa masa kuɗi ku biya masa kujerar umarar ba? Ku ba shi guzuri. Ba kun hutar da shi ba? An masa kaza, ya je an ba shi kuɗi kaza, to bai da aiki, kun ce zama muku liman, kun ce zama muku malami, kuma bai da sana'a, kun ce ya zo ya taimako, kuma ku yi tunanin ku yi masa sana'a ba. Yan kasuwa a cikin ku ba su yi tunanin su ware mai wani jari suna juya mai kuɗi yana ɗan samun wani abu don ya rufa wa kansa asiri ba. Ba a yi. Sai dai a fara tuhuma, in an ga yana sa riga mai kyau sai a fara tuhuma, a turo masa yan kwamiti, malam za mu bincike ka saboda an ga ya canja riga. Dole sai mun gyara wannan tunanin, kuma tsohon tsari ne wannan. So idan bera yana da sata, daddawa ma tana da wari. Idan mun zargi wasu suna yin wannan, ai yanzu kowannen mu ya yarda wannan kuskure ne ko? Ba daidai ba ne ko? To ya kamata mu yi tunani ya za mu iya magance wannan. Malamin nan yana ci, yana sha, yana so ya wanda ya ƙi yi sallah ya mutu, a iya ma yafe masa, a iya ma ɗauke masa. Fa innahu min al-awamil al-kabirati ala tarki ba'd al-muslimin lis-salah. Yanzu misali, idan wani ya mutu, akwai sallolin da ba a yi, bai yi ba, to wai za a iya ɗauke masa su, a ɗauke masa wajibcin su. Ko wani ya je tai mai zikiri sai ce Allah ya kai ladan halararsa. Kasa ake faɗa wai halara. Kasa gane me ake nema da wannan kalmar. Kalmomi su ta tsinto su na bidiyoyi, wani ma ya ce harara. Ya ce kaga wannan zai taimaka wajen ya sa mutum yana sane ƙi yin sallah, saboda ya san in ya mutu za a kai mai ko. لأنه يتعلل أيضا بأن الناس يسقطونها عنه بعد وفاته. Saboda me? Mutum yana itikadin cewa ai mutane za su iya yafe masa. In ban da sharrin bid'a ba, wai yanzu kawai mutum ya ƙi yin sallah, wai bayan ya mutu wai wasu za su iya haɗuwa su ce to jama'a haɗu mu yi ittifaqi da Allah sallolin da wani bai yi ba mun ɗauke masa nauyin a yafe masa. Yanzu lalace wannan ta kai ga yanzu ɗaiɗaikun wani zai iya ce ya yafe wani sallah? To malam, wallahi akwai waɗanda suna kan wannan aƙida akan suke tafiya. Shi yasa duk wanda Allah ya gane da shi sunna ya huta. Ba wani mai sunna da ya fahimci sunna ya gane addini, ba wanda zai zo ya masa wasa da hankalinsa yana gaya masa wannan maganganu na shirbici, na shirme. Ka ƙi ka yi sallah, wai bayan ka mutu wai wasu su zo su yi tibaki abokananka ko wasu malamanka ko wasu maƙotanka su zo su haɗu su ce wai an yafe maka, wai an goge maka sallah. Ko da yake ni wani lokacin ni ma nakan yi mamakin kaina in faɗi wata magana. To, akan kallahu mutanen nan da sun yadda ma wani yana ba wani aljanna. Haka wannan aka wa amar. Har yanzu ina faɗa, ina maimaita, muna ta maimaita a karatu, muna jiran wani mubtadi'i ya zo ya musanta. Akwai masu ba da aljanna a garin, akwai shehunan da suna zaune, wallahi sai su baka aljanna. Akwai kuma masu yafiyar zunubi. Yafiya, ka cire hularka a shafa maka. Ko Iyas ma cewa yayi wanda ya gan shi, wanda ya ga wanda ya gan shi ma duk ya yafe musu. Wannan Iyas da ake ta liƙa hotonsa. Gashi na littafin sa ya faɗa. Ya rubuta ya faɗa, ya yi wa almajiransa bayani, mabiyansa ma sun faɗa, sun ce yana daga cikin karamarsa wanda ya gan shi maghfurul dhunubi. Kuma man ra'a man ra'ani shi ma ɗin maghfurun, ma'fuun anhu, maghfurun lahu. To wasu kuma aljanna kuɗi kuɗi ake a siya. Yana zaune kana ganin sa yana bawali, yana gudawa, yana tusa. Amma wai ya zo ya zauna wai ya ce wai ya sayar maka wai da aljanna. Kuma ka siya. Akwai yanzu masu kuɗi a garin nan suna nan wanda shekaru aru an sai musu aljanna, suna zaune da katin da komai. Amma duk an sayar musu. Allah ka raba mu da ɗamsul basira.
Saurari gaskiya mu yi aiki da ita, amma kar mutum ya je wani ya masa wasa da aƙidarsa wallahi. Yanzu wannan in ba a littafi aka faɗa ba sai ka ɗauka zaurance ne, amma ga shi. Ila ghairi zalika min al-aqwali allati la yakhfa su'u athariha ala al-mujtama. Yace da wani wannan cikin maganganun da wato mummunan tasirin su baya buya ga al'umma. Yace fa min al-wajibi ala al-alim, wajibi ne akan malami alladhi yuridu al-islaha, duk malamin da yake neman gyara a cikin al'umma, wajibi ne ga malami na Allah, wajibi ne ga malami mai fahimtar addini, wajibi ne ga malamin da yake ƙoƙarin ɗora mutane akan gaskiya, to yayi ƙoƙari an yanbuza hadhihi al-aqwal, ya ainihin wato watsar da waɗannan maganganu ga baki ɗayansu, li mukhalafatiha nusus shari'ati, saboda sun saba wa nasoshi na shari'a, wa maqasidiha al-hasana, da kuma manufofi na shari'a kyawawa. Wa qabil athara hadhihi al-aqwal bi athari qawli al-waqifina inda nususi la yakhrujuna anha. Da Allah malam kai muqabala, wato ka hada wancan ra'ayin da muka faɗa da waɗanda suke da wannan ra'ayin da kuma waɗanda su kuma sun ce su suna kan nasi ne, duk abin da za a gaya musu a ba su nasi. Idan an ba su nasi za su yi aiki, idan ba a ba su nasi ba a ƙara gaba. Aya ko hadisi shine zancen. Albani ya ce kai muƙabala tsakanin wanda yake wancan ra'ayin da wanda yake wannan, wanda shi akan nasi yake ginuwa. La yakhrujuna anha bi ta'wilin wa aw qiyasin tajidu al-farqa kashamsi, ba sa kaucewa nasi da tawili ko qiyasi. Yace ai ko insha Allah zaka ga bambanci kamar rana, kamar rana zaka ga bambancin su. Ai ƙwarai kuwa, da wanda yake bin ra'ayin wani da wanda yake bin nassi sa haɗu? Wallahi ba za su taɓa haɗuwa ba. La yastawiyani masala. Yace fa inna man lam ya'khudh bi mithli hadhihi al-aqwal al-mushari ilayha la yuqalu an yattakila ala ghayrihi fil amali wa thawab. Duk wanda bai yi riko da waɗancan maganganu da muka faɗa ba, to a hankalce ma ba za a iya yadda ba cewa wai zai dogara da aikin waninsa. Ka ƙi ka je sallah asubahi wai kana jiran wani ƙanin ka in ka mutu zai rinka yi maka sallah ya gama. Ka ƙi ka sada zumunci wai kana gadara wai akwai wanda zai je gina ma masallaci Allah ya kai ma lada. Duk wannan ƙofa an rufe ta. Babu. Li'annahu yara annahu la yunajjihi illa amaluhu wala thawaba lahu illa ma sa'a ilayhi huwa bi nafsihi. Saboda shi mai ra'ayi na ƙwarai ya san ba abin da zai kuɓutar da shi in ba aikinsa ba. Aiki ya jama'a, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Wallahi dan uwana, ka ɗauka cewa ibadarka, binka da Ubangiji, bautarka ita ce za ta taimaka maka da tawfiqin Ubangiji. Dan ko kai din ma sai Allah ya yarda. To amma mutum ya zo ya miƙa kafa baya aiki baya ibada, wai ya ce yana jira ya samu aljanna, akwai tashi hankali ba ƙarami ba. Kowa ya je aiki, a nemi aikin shiga aljanna. Duk abin da ka sani za ka samu matsayi a wajen Ubangiji da shi, kar ka yi wasa da shi. Salatin annabi ne, qiyamul laili ne, istighfari ne, azumi ne Litinin da Alhamis, halartar karatuttuka na ilimi ne, kana samun awareness na addininka, sadaka ne, bin iyaye ne, cin halal, taimakon gajiyayyu, ka yawaita yin waɗannan abubuwa. Wannan duniyar wallahi kada ka yadda ta ruɗe ka, dan ta ruɗe wasu. Za a iya zuwa a kashe ka baka shirya ba. Yanzu za ka je kai haɗari ka kaca ka faɗi ka mutu ba tare da ka kimtsa ba. Amma kana yan nafilfilinka, na wuridinka, salatin annabinka, istighfarinka, yar sadakarka, karatun alƙur'aninka, zuwa masallacinka a jam'i, ha da daddare kana rage bacci kana ganawa da Ubangiji kullum dare. Allahu akbar. To insha Allah malam ko mutuwar ta zo ma sai ka ga haske a kabarinka.
Aski, aski, aski a kabarin. Idan ba ka yi, to kana cikin damuwa, kuma kar ka yadda ka ji a ranka wani zai iya maka. Allah azurta mu da yin aiki. Bal al-mafruḍ fihi an yas'a ma amkanahu, abin da yake na farilla mutum yayi ƙoƙarin abin da zai iya yi, ila an yukhallifa min ba'dihi atharan hasanan yatihi ajruhu. Mutum yayi ƙoƙari ya aikata abin da zai bar wani mai tasiri, wato wani gurbi mai kyau wanda bayan ya mutu zai samu lada. Da ka zauna ka miƙe kafa kana jiran wasu su kawo maka sadakar lada, ko su je su yi sallah su aiko maka, ko su je su yi kaza su aiko maka, ai gwanda ka dage ka gina wani abin da ko da ka mutu zai rinka kai maka. Ba kana zuwa ka je ka sai mashin a daidai sahu ba, yana jujjuyawa dan yana kawo maka dan balance kullum. Ba kana sayan motar haya ba dan tana kawo maka, ba kana sayan tireloli suna zuwa su je su dawo kana samun riba, ba kana zuwa kana buɗe shago ana maka sana'a ba, ka buɗe a can, ka buɗe a can ba. To me yasa ba za ka yi abin da kuma ko da bayan ka mutu za a ci gaba da aika maka lada a kabarinka ba? Rijiya nawa ka tona a rayuwarka? Idan Allah ba za ka iya tona rijiya ba? Rijiya, rijiya ta gargajiya da ake tona, dan Allah ba za ka iya tona ba? Guda nawa ka tona? Aji nawa ka gina a rayuwarka cikin abin da Allah ya hore maka? Masallaci nawa ka gina? Marayu nawa ka taimaka mawa? Gajiyayyu nawa ka agaza mawa? Yau me kake tunani idan ka mutu ka kwanta a kabarinka, me kake tunani wannan abin zai ci gaba da kawo maka lada? Lada na fi sabilillahi na hakika, wanda aikinka ne. Dan Allah me kai? Ka rufe ido ka yi tunani, yau idan ni wani na mutu, yau idan ni wani na kwanta a kabari, me nake da shi da na tafi na bari wanda ina ganin ina kwance a kabari na lada na yana ta karuwa, ana ta aika min lada? Ai kun san akwai abin da lada ke zuwa mutum in kai kai da kanka. Kamar misali mutum ya tona rijiya, duk lokacin da ka tona rijiya, duk lokacin da aka ɗebi ruwa aka yi amfani da ita, insha Allah kana da lada. Wallahi malam, akwai mutanen da za su mutu, a lokacin da suka mutu aikin ladan su ba shi da yawan da zai shigar da su aljanna, amma aikin alheri da suka bari, asaran hasana, wani abu da suka bari na alheri shine zai ta ladan ya ta multiply kullum har a tashi kiyama. Wanda ya gina masallacin nan, duk ranar da aka yi sallah aka yi ibada yana da lada. Wanda ya kawo kafet ɗin nan, a yanzu da muke zaune muna sauraron karatu, wallahi yana da lada. Wanda ya sai tabarma guda ɗaya ya kawo masallaci, wallahi duk ran da aka yi sallah kan tabarma nan har ta mutu yana da lada. Amma yanzu masallatan mu bi ake ana, jama'a, dan Allah, dan Allah, a taimaka da tabarmai. Amma recharge card kaɗai sai ka zuba na 750. Bai fi ka cika 250 ba ka sayo tabarma guda ɗaya da sai ta shekara 3 a masallaci ana sallah kana samun lada. Amma recharge card za ka zuba na 1000 a wayarka. Na 1000. Wannan wani sauƙi ne akan magana. Akwai masu sa 250,000. Amma tabarman naira 1000 za ka ajiye ta sai ta shekara 3 ana sallah kana samun lada. To kowannen mu jama'a ya yi tunanin menene yau idan ya mutu ya tafi ya bari za a ci gaba da kai masa lada. Sadaqatun jariya, bishiya nawa ka dasa, rijiya nawa ka tona, makaranta nawa ka gina, ɗalibai nawa ka ɗauki nauyinsu a rayuwa, mutum nawa da nawa nawa ne ka taimaka ka agaza musu. Malam ya ce, wa huwa wahidun fi qabrihi, a lokacin da shi shi kadai yake a cikin kabarinsa, bawan Allah ya aikata abin da zai rinka samun lada lokacin da yake yana shi kadai a kabarinsa, babu ɗa, babu uba, babu mata, babu aboki, babu makoci, ba maƙiyi, babu masoyi, babu kowa. Shi shi kadai za a jefa shi a cikin wannan kabarin. Ka tuna wani abin da za ka yi yau kana kwance a kabarinka za su kai maka lada. ‘Ya'yanka da kake gani, wallahi in kana da miliyan 1000 kana mutuwa, billahi azimu ba lalle ba ne wani ya iya ɗaukar naira 5,000 ya ce bari a yi wa baba wani aiki Allah ya kai masa lada. Buri suke kowa a raba Muhimmancin uba. Amma Amerika ta tura su, Ingila ta tura su, Canada ka tura su, can ka tura su. Suka je Turawa suka wanke musu ƙwaƙwalwa, suka raba su da addini, suka koya musu son duniya. Allah Allah suke ka mutu masu ci gado, tunda sun gaji, sun gaji. Allahu akbar. Ya ce to badala tilkal hasanati mawhuma, canjin waɗannan ayyuka na wahami, tunani na banza, wanda wani ke tunanin wani wai zai kai maka lada. Wa hada min al asbab al kathirati fi taqaddum as-salaf wa ta'akhkhur fi taqaddum as-salaf wa ta'akhkhurina. Wannan shine yasa magabatan mu suka yi gaba, mu kuma muka yi baya. Wa nasrillahi iyyahu, kuma Allah ya taimaki magabatan mu. Wa khudlanihi iyana, mu kuma ya tabar da mu. Nas'alullaha ta'ala an yahdiyana kama hadahum. Muna roƙon Allah ya shirye da mu kamar yadda ya shirye da su. Wa yansurana kama nasarahum, kuma ya ainihin wato taimake mu kuma yadda ya taimake su. Wani sati insha Allah sai mu tashi magana ta biyar. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya fi mana. So yanzu mun rufe wannan babin magana akan me wani wanda ba ɗanka ba zai iya yi maka wani abu. Mun yanke magana abin da malamai suka faɗa cewa sai ɗa ne zai iya yi ladan ya kai wa uwan shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an